Ga waɗanda suke fama da lalura da ya shafi cancer, wato abin da ake kira daji kenan. Wannan magani da za mu faɗa yana da matuƙar tasiri a kan duk wata cuta da take da alaƙa da daji, ko in ce cancer kamar yadda ake kira a Turance. Me ya kamata ka nema domin haɗa maganin cancer? Ku biyo mu a wannan shirin. A'uzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Yau har yau kamar kullum wata fa'ida ce muke ɗauke da ita wanda muke ganin idan jama'a suka yi amfani da shi, da izinin Allah za su samu lafiya. Ta yiwu kana da wani wanda yake fama da irin wannan lalura, ko kuma a'a ba kai ba ne, wani na can yana fama da laluran baka san shi ba, ta yiwu idan kai sharing wannan bidiyo ya amfane shi. Magani ne, wani lokaci ba sai kana da rashin lafiya za ka nemi magani ba. Irin waɗannan fa'idoji da muke ambata muke faɗa za ka iya ɗauka ka ɓoye, wataran idan wani abu makamancin haka ya faru da kai ko da wani naka, za ka iya taimaka masa. Kamar yadda muka sani, akwai lalura da ya shafi daji ko bayan gari ko cancer da yake fitowa wani lokaci sai ya zamana cewa yakan zo a matsayin wuri ya kumbura, yakan zo a matsayin ƙurarraji, yakan zo a matsayin ciwo, wani lokaci yakan zo wa mata ya kama masu nono ya zama ciwo, ya ta kumburi, a yi ta magani ba a dace ba. To idan mutum na fama da lalura da ake zargi cewa cancer ne, ko ake kyautata zato, ko kuma alamomin cancer ya tabbata, me ya kamata a yi? Da farko za a nemi ruwan kal, ma'u kal kenan. Idan aka nemi ma'u kal, akwai magani da ake ce mai haltiti, za mu gan shi, ga shi ja ne, zan ajiye hotonsa a wannan bidiyo ɗin. Wannan dai shi ne ake kira haltiti, yana da ƙanshi, ana haɗa magunguna na iska da shi. So in aka samu wannan haltiti ɗin, ko wasu su ce haltit, wasu su ce hantiti, kowanne dai irin yadda kuke kiran shi da Hausanku, in dai ka je wajen masu Islamic medicine ka ce kana son haltit ko hantiti, da yawa dai an san shi. Magani ne da ake, abu ne da ake amfani da shi a wajen haɗa magunguna masu yawan gaske daban-daban, iska ne, mene ne, duka ana haɗa magani da shi. So saboda haka sai a ɗibi cokali ɗaya na haltitin nan, sai a nemi wannan wato ma'ukal roba ɗaya, sai a haɗa, a samu ruwa kaman kofi ɗaya zuwa biyu, sai ya zamana a dafa shi. Bayan an dafa an sauke, sai a sa zuma. Wanda yake fama da ciwon kansa, shin na ƙurarraji ne ko na kumbura ne ko wani abu dai makamancin haka, sai ya riƙa shan rabin ƙaramin kofi na wannan magani, ya sha da safe da rana da yamma. Sannan sai a riƙa ɗiban wannan wato ruwan maganin ana shafawa inda ciwon kansa ɗin ya fito. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, idan dai kansa ne yake damun mutum, za a samu lafiya, za a samu waraka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like, domin hakan na ƙarfafa mu, sannan ku sharing wannan bidiyo group group na WhatsApp da Facebook saboda wasu su amfana. Kar a manta a danna mana subscribe ga wanda ba su riga sun mana subscribe ba, don hakan zai sa muna ɗora sabon shiri a sanar da ku. Lokuta da ake tuntuɓar mu domin karɓar maganin mu shine daga ƙarfe 8 na safe, daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma insha Allah. A nan nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.